أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai albarka domin ci gaba da darasin littafinmu na La ilaha illallah na Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id Raslan, hafizahullahu wa ra'a. Idan ba a manta ba, muna darasi ne a kusan babi na ƙarshe a littafin nan, wadda malam ya ware nuna falalan ambatan Allah subhanahu wata'ala da kalmar la ilaha illallah, kalma ce tsadajjiya. Idan ba ku manta ba, yau za mu tashi kan hadisin Abu Ayyub a shafi na 108, inda ya ce wa an Abi Ayyuba al-Ansari anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 mirarin kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Isma'il. Rawahu Muslim. Wani hadisi na Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara yadda a gare shi, yace lallai ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, man qala la ilaha illallah, duk bawan da yace la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ma'ana babu abin bautawa da gaskiya face Allah shi kadai da bai da abokin tarayya a rububiyarsa, a uluhiyarsa, a sunayensa da sifofinsa, ba wanda ya kama da Allah, ba wanda ya tarayya da Allah, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko manzo ne, ko waliyi ne, Allah shi kadai yake bai da abokin tarayya. Kaga sai aka kawo wahdahu la sharika lahu dan a ƙara taukidi, a ƙara ƙarfafa cewa fa Allah nan fa da ka yadda babu abun bautawa bisa ga cancanta face shi, shi fa kadai yake. Yawa, shi kadai yake. Sannan yace lahul mulk, mulki nashi ne, walahul hamd, godiya ma tashi ce. Duk wani mai mulki, mulki ne ƙasira, takaitacciyar mulki. Zaga duk wani mai mulki yana da iyaka, yana da lokaci, amma Ubangiji mulkinsa bai da iyaka, bai da lokaci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci masu mulki da mulki a wannan duniya saboda ya gwada su. To ka yadda Allah nan da ka ce shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, to wallahi mulki nashi ne. In ka yadda mulki nashi ne, to zai sa ka bautata masa, zai sa ka dogara gare shi, zai sa ka kaɗaita shi, zai sa ka yi fata a wurinsa, zai sa ka kiyaye shi matuƙar kiyayewa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah akan dukkan komai, dukkan komai, dukkan wani abu ba a togace maka ba, mai cikakken iko ne subhanahu wata'ala. Wato ko sako da ake yi Sai da Allah ya ga dama hakan ya faru a cikin ikonsa. Ya ga dama hakan ya faru ne don wata hikimarsa, amma ba wai dan abin ya fi ƙarfinsa ba ne ko dan ba yadda zai yi. La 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 la. Yanzu ka ɗauki kyakkyawan misali don ka san Allah mai iko ne. Abin da yake faruwa daga Asabar zuwa yau a ƙasar Filistin. Mutane ne waɗanda aka zalunta, su da ƙasansu, su da garinsu, nan suka tashi wa walidin wa ma walada. Haka kawai aka zo aka ƙaƙaba musu baƙin haure Yahudawa. Ingila ta ɗaure musu gindi, Amerika ta ɗaure musu gindi, saboda shi Bature daman munafiki ne, musamman irin Amerika wannan. Suka zo suka yi ta zaluntar mutanen nan, suna ƙwace musu gonaki, suna ƙwace musu filaye, suna ɗebo mutanensu, suna musu gine-gine da sauransu. Zalunci daban-daban. An yi yaƙuƙuwa a kan gurin nan ba ɗaya ba ba biyu ba. To abin da zai baka mamaki, wayannan sojojin Hamas waɗanda suke Gaza, wanda kuke cewa Gaza, Gaza sunan gari kenan, an fa kewaye su saboda Yahudanci da zalunci irin na Bayahudi. Suna da kyamarori da suke lura da dukkan shige da ficensu, sun san kowa, wane ma'aikacin gwamnati ne, wane malamin makaranta ne, wane manomi ne, yana da mata, yana da 'ya'ya, ga inda yake, ga kaza. Wallahi sun san su gaba ɗaya, wallahi. To amma ka dubi da lokacin Allah yi, mutanen da suke killace, wanda yanzu inda zaka je ƙasan Isra'ila kamar yadda ake faɗa, kai baka isa ka je nan Gazzan ba sai da izinin Isra'ila, sai an maka biza. Amma da lokaci yayi ba, ina na'uran mai hange? Aha, su da suke ƙaryan suna da matakan tsaro, har ƙasashen duniya ake gayyato su su horar da sojoji su zo. Sai gashi wa'annan sojojin ba fa da helicopter ba, wani keke ne mai tashi wanda aka yi mai wani lema a sama, wallahi ta ciki kawai suka je suka dira a zuciyan Isra'ila, suka babban dige su. To amma ka san shi musulmi fa musulmi ne, ba su kashe tsofaffi ba, ba su kashe mata ba, ba su kashe yara ba. Saboda wannan shi ne karantarwar addini. Shi musulmi ba azzalimi ba ne. In musulmi ya zalunci to ya bar karantarwar addininsa ne. Muhallin shahid, dan ka san Allah mai iko ne, shi Ubangiji baya gaggawa a lamarinsa. Yakan ɗagawa azzalimi kafa ya bashi dama yi duk abin da ya ga dama, ya ga kawai kamar shi ke da ikon komai. Lokaci ɗaya sai Allah Maɗaukakin sarki ya kunyata shi. Duk yaƙuƙuwar da ake yi su ake jiwa, amma wannan yaƙin fa Allah na tare da su. To amma babban abin faranta rai, daman annabin rahama alaihi salatu wassalam ya faɗa mana abin da zai faru a wannan gurin sama da shekara 1445. Annabi ya ba mu wannan labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙiyama ba za ta tashi ba sai an gwabza yaƙi tsakanin musulmi da Yahudawa a wannan gurin. Yaƙi zai yi yaƙi, gumurzu zai yi gumurzu, Yahudawa na gudu da ƙafansu. Ko a yanzu ma ka gansu yana gudu, suna gudu da ƙafansu. Zai je ya nemi gindin bishiya ya ɓuya, sai Allah ya sa bishiyar ta yi magana. Ko ya je ya ɓoye a jikin dutse, sai dutse ya yi magana ya ce, ya muslim ta'al fa inna wara'i Yahudi ta'al faqtulhu. Tawo tawo ga wani bai Yahudi ya ɓoye a bayana, zo ka kashe shi. Annabi ce illa al-gharqat, sai bishiyan al-gharqat fa innaha min shajaril yahud. Wannan bishiyar ta Yahudawa ce, ita ce ba za ta yi magana ba. Kuma suna nan suna ta shishuka ta. Suna nan suna ta shishuka ta. To amma ai sannu sannu baya hana zuwa.
Wallahi malam, an ce har makamin da duniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana
Sun yi amfani da shi. To ba Yahudan kenan, saboda innahum la aymana lahum. Yawa, shi ba Yahudi daman shi a ka'idansa kowa banza ne. Wai su ne sha'abun lahil muhtar, su ne zaɓaɓɓun halittar Allah, su ne na hannun daman Allah. Da haka in yi ci bashinka ya ci banza, ba lallai ba ne ya biya ka, kai bawa ne. Duk wani wanda ba Yahudi ba, Kirista ne, musulmi ne, pagan ne, waye, in dai kai ba Yahudi ba, to kai da banza da babu duk ɗaya ne. To daman zalunci baya ɗorewa. Yawa, illa iyaka 'yan uwa, akwai abu mai mahimmanci da ya kamata a ce wajibinmu dangane da wa'annan 'yan uwa namu shine yi musu addu'a tsakani da Allah. Ba mu da hanyar da za mu je, ba mu da hanyar da za mu tura musu taimako, amma ina tabbatar maka addu'o'i za su yi tasiri a wannan lamarin. Kuma fatan wa Allah ya sa lokaci ne yayi na tarwatsewan Yahudawa, lokaci ne da za su kwashe kashinsu a hannu. To wannan ke nuna maka Allah mai iko ne akan dukkan komai. To sai kuma annabi ya biyo baya da wani lagwada, ka faɗa ka sha romo. Mecece roman? Manzon Allah ya ce ashra mirarin, in ka faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ashra mirarin, su 10, kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Isma'il. Ladan da za a baka kamar ka ‘yanta rai huɗu, rai ɗai ɗai ɗai, ka ‘yanta mutum ɗai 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 har guda huɗu, min waladi Ismail, daga ‘ya'yan zuriyar annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Saboda su ne mafi darajan ƙabilu ko mafi darajan ‘ya'ya a Larabawa. In ka tara duk Larabawa da ƙabilunta, to babu ƙabilar da ta kai ta gidan Ismail, ballantana kuma sauran ajamawa waɗanda ba Larabawa ba. To in ka faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah so 10, ladan da za a baka, za a baka lada ne kamar ka ‘yanta rai huɗu na ‘ya'yan annabi Ismaila daga bauta. Wadda ko da ga magarin bawa in ka ji falalarsa yana da yawa. Hadisi ya tabbata, in ka ‘yanta rabin bawa, ka ‘yanta rabinka daga wuta. In ka ‘yanta bawa, ka ‘yanta kanka daga wuta. To ballantana kuma a ce ɗa na gidan annabi Ismaila a ce shi ne a bauta ka ‘yanta shi, ka suranta ladan. To kaga ire-iren waɗannan zikirori za ga so da yawa ana mantuwa da su. Yawa, ana mantuwa da su, kuma garaɓasa ce. Kana tabbatarwa da Allah tauhidi, kana tabbatarwa da Allah rububiyarsa da sunayensa da ƙudurarsa da ikonsa da iyawarsa, sannan kuma ba tabbatarwa ba kaɗai, Ubangiji maɗaukakin sarki zai baka tukuici akan wannan, shine a baka lada kamar ka ‘yantar da mutum huɗu daga gidan annabi Ismail. Wa na Abi Ayyash Az-Zuraqi, wani hadisi an karɓo daga Abi Ayyashi Az-Zuraqi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce man qala idza asbaha, wanda duk ya faɗi kalmar la ilaha illallah a sadda ya wayi gari, wato azkarus sabahi kenan, kace la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan ka faɗi wannan sadda ka wayi gari, ina ne? Kana lahu idul raqaba min waladi Isma'il. To ladan da za a bashi, za a bashi ladan kwatankwacin wuyar da ya fansa daga 'ya'yan annabi Isma'il. Wa kutibat lahu biha ashru hasanat, kuma za a rubuta masa lada 10.
Wa hutta anhu biha ashru sayyi'at, kuma za a kankare masa zunubansa 10. Wa rufi'a lahu biha ashru darajat, kuma za a ɗaukaka masa darajoji 10. Wa kana fi hirzin min ash-shaytan, kuma zai kasance cikin kariya daga shedan, zai kasance cikin tsari daga shedan hatta yumsiya, har sai ya yammata. Idan ka faɗi wannan kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir su 10 da safe, to ladan da za a baka shine za a baka ladan kaman ka yanta wuya bawa daga cikin bayi kuma ɗan zuriyar Annabi Ismail. Ga lada 10 wanda za a baka, ga kankaran zunubi 10 wanda za a yi maka, sannan ga ɗaukakan darajoji, Allah zai ɗaukaka maka daraja, sannan kuma za a sa maka hirzi, shine tsari da ainihin wato kariya da bariya daga shedan har sai mutum ya yammata. Yaushe ne mutum yake yammata? Daga bayan la'asar ko bayan faɗuwar rana? Daga bayan la'asar ko? Daga bayan la'asar to an shiga yamma. Kenan wannan azkar ɗin da kai da safe, zance mafi inganci lokacin azkar yana shiga ne daga bullowan alfajar. Inda alfajar ya keto, to lokacin azkar na safe ya shiga. Lokacin zai tafi, zai tafi, zai tafi har zuwa wayewan gari kafin rana ta bullo. Amma wanda bai yi ba kafin rana ta bullo zai iya yi bayan bullowar rana, tunda daman azkaru ne na tarafayin nahar wa tarafayin layl, ɓangare na yini da ɓangare na dare. To kaga ɓangare na safe zai kasance tun daga bullowar alfajar har zuwa lokacin hantsi. So amma lokaci mafi kyau da ya kamata a ce mutum ya karanta azkar ɗinsa daga bayan asubahi kafin rana ta bullo. Ina fata kun fahimta. Wa idza qalaha idza amsa, idan kuma mutum ya sake karanta wannan addu'a sanda ya yammata, kana lahu mithlu dhalika hatta yusbiha, zai kasance yana da kwatankwacin irin abin da aka ce za a bashi da safen nan har sai gari ya waye. Wato musulmi Allah ya riga ya kare shi, Allah ya riga ya so masa alkhairi, sai dai kawai ƙiwa da kasala, ƙiwa da kasala. Yanzu dan Allah a ce Allah ya taimake ka a rayuwarka ka lazamci wannan. Duk safe sai ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. A baka ladan yantarwa, a kankare maka zunubi 10, a baka lada 10, a daga maka daraja 10, a tsare ka daga shedan. Da yamma ma haka, gobe ma haka, jibi ma haka, wata ɗaya haka, shekara ɗaya haka. Me ka manta a rayuwa? To amma zaka ga galibi ba ma iya, saboda duk wani abu mai nagarta da zai kusanta bawa zuwa ga Allah, shedan baya barinka. Ina fata kun fahimta. Da haka kun ga wannan zikiri ne mai muhimmanci da ya kamata a ce musulmi ya iya shi. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahu al-Albani. Wa an Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala. Wannan hadisi na Shaddad ibn Aus daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sayyidul istighfar, shugaban istighfarai. Yawa duk wani istighfarin ka to wallahi bai kai wannan ba. Dan haka Annabi ya kira shi da sayyidu al-istighfar, saboda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Ya ƙunshi tabbatarwa da Allah rububiyya, ya ƙunshi tabbatarwa da Allah uluhiyya, ya ƙunshi tabbatarwa da Allah rububiyya, ya ƙunshi tabbatarwa ko komawar bawa zuwa ga Allah, ya ƙunshi tabbatar da ni'imomin da Allah ya yi wa bawa, ya ƙunshi tabbatar da laifuffuka da bawa ya yi wa Allah, sannan ya ƙunshi Neman biyan buƙata a wurin Allah ne ya yafe wannan laifin. Zikiri ne mai muhimmanci in uwa. Wallahi idan ana biyan kuɗi a koya, kana da kuɗin ka je ka biya. Wallahi kuma ka haddace, ka haddace, saboda shine azkar da annabi ce duk wanda ya karanta da safe yana mai yaƙini da sakankancewa game da abin da ya karanta, idan ya mutu kafin rana ta faɗi ya mutu ɗan aljanna. Wanda ya karanta ta da yamma da yaƙini kafin alfajar ya keto ya mutu cikin dare, ya mutu ɗan aljanna. Dan Allah in baka haddace ba ka iya shi. Wallahi ko da da layi layi ka je a koya maka ka iya, in za ka karanta ka ɗauko littafin ka karanta, wallahi alkhairi ne mai yawa, ba kai asara ba. Bari ku ji abin da annabi ce. Sayyidul istighfar an taqula, shugaban istighfarai shine kace Allahumma anta rabbi, Allahumma ya Allah. Kalman Allahumma wannan mimun din iwadun ne anil ya, ana zuwa da shi ne a madadin ya'un, daidai yake da ya Allah. Yau ba a ce ya Allahumma in za ka yi addu'a, ko gane ko? Ba a ce ya Allahumma, ba a ce ya Allahumma, sai dai ka ce Allahumma. Kaman ya'un sai dai shiga ya Allahu. Ina fata kun fahimta. Sannan na biyu, ba a amfani da karman Allahumma sai a abin da yake talab, neman biyan buƙata. Ba za ka ce Allahumma gafurur rahim ba. Allahumma gafurur rahim, sai dai ka ce Allahumma ghafirli warhamni wa nahwi dhalika, abin da ya kama da haka. Kun fahimta ai? To ka ce Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne Ubangiji na. Ka tabbatarwa da Allah rububiyya, tunda Allah shine wanda ya halicce ka, shine wanda yi ka. Ya Allah kai ne Ubangijinka, Ubangiji na kai. La ilaha illa anta, babu wani abun bautawa da gaskiya face kai. Khalaqtani, kai ka halicce ni. Wa ana abduka, ni kuma bawanka ne. Wa ana ala ahdika wa wa'dika masabat, kuma ni ina nan akan alkawari na da kai na imani, na zan yi sallah, zan yi azumi, zan kiyaye dokokinka. Duk wani alkawari da muka yi gwargwado mastata'tu, ina nan akai gwargwadon iko na, ban sauka ba, zan tsare iya abin da zan iya ya Ubangiji. Sai ka ce a'udhu bika min sharri ma sana'at, ina neman tsari, ma'ana ina fakewa gare ka ya Ubangiji daga sharrin abin da na aikata. Saboda ɗan adam baka raba shi da sharri. Yawa ɗan adam baka raba shi da sharri. Abu'u laka bi ni'matika alai, ina mai tabbatar maka da ni'imominka a kaina. Shine abu'u laka bi ni'matika alayya, ina mai tabbatar maka da ni'imominka a kaina. Ka min ni'imomi la tu'addu wa la tuhsa. Wa abu'u bi dhanbi, kuma ina tabbatar da zunubi na, ni mai laifi ne, ni mai sabo ne. To tunda ka yi wannan, me kake so shi kuma ya maka? Faghfirli, ka yafe min, ka rufe min asiri na. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, saboda ba mai gafarta zunubi in banda kai. Sai manzo Allah ya ce wa man qalaha minan nahari, wanda ya faɗi wannan zikiri da yini da rana, muqinan biha, yana mai yaƙini da sakankancewa da wannan abin da ka faɗa, tabbas baka kukuntan Allah, tabbas duk wata ni'ima ta Allah ce ya ga dama ya baka, tabbas ka samu gajiyawa da kasawa wajen yi wa Allah godiya akan ni'imomin da ya maka.
Ya baka imani, ya baka lafiya, ya baka iyali, ya baka gida, ya baka abin hawa, ya baka zaman lafiya a ƙasarka, ya baka kaza, ya baka kaza. Wannan ni'ima ce. To amma tare da haka ai ana butulci. Ana butulci. Wani lokaci za ga kawai dan wata buƙata da kake da shi baka samu biyar ta ba, sai kuma duk ni'imomin da ke kewaye da kai sai ka rena su, baka ganin su. To musulmi bai kamata ya zama haka ba. To in dai ka karanta wannan addu'a da wannan yaƙini, manzo Allah ce fa mata min yaumihi, sai shi mutumin ya mutu a wannan yinin, qabala an yumsiya, kafin ya yammata, fa huwa min ahlil janna. To shi dan aljanna ne. Kaji inda ake shigar da mutane aljanna ko? Yawa, duk wanda ya ce maka dan aljanna ba annabi ba, wallahi tallahi macuci ne, azzalimi ne, dan cuwa-cuwa ne. Wa man qalaha min al-layl, wanda kuma ya faɗe ta da daddare, wa huwa muqinun biha, yana mai yaƙini da sakankancewa da ita, fa mata qabla an yusbiha, ya mutu kafin ya wayi gari, fa huwa min ahli aljanna. To wannan dan aljanna ne. Subhanallah. Ya jama'a, wallahi wannan addu'a ce da ya kamata mu iya ta, mu koyar da iyalanmu. In baka haddace ba to ka iya karanta shi haka a karance saboda alkhairin da ke ciki. Wani hadisi rawahu al-Bukhari, qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi al-Wabil as-Sayyib. Malam Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Wabil as-Sayyib, shafi na 8, mai Ibn al-Qayyim ya faɗa: idza arada Allahu bi 'abdihi khairan, duk sanda Allah yake nufin alkhairi ga bawa, fataha lahu min abwabit tauba, to sai Allah ya buɗe wa wannan bawan kofan tuba. Kuma haka yake, in kaga kana yawan tuba, to Allah ya buɗe maka wani wawugegen kofan alkhairi. Idan Allah ya buɗe wa bawa kofan tuba, wan nadam, da nadama, walinkisar, da karyewar zuciya, zuciyarka ta zamanto tana karyewa, baka jin kai kai ne, ko dan kaza ma da nake yi Allah ai zai kalle ni, baka kallon wannan. Ina azumin Litinin da Alhamis, ina sadaka, ina sada zumunci, a'a, kai dai kullun kana kallon kanka kai bawa ne kaskantacce, ba kowa ba a wurin Allah subhanahu wata'ala. To idan Allah ya buɗe wa bawa wannan ƙofa na kare zuciya, wa dhulli, da kankanta kai, wal iftiqar, da buƙatuwa zuwa ga Allah, kullun kai buƙatar ka zuwa gare shi, kullun kana da buƙata a wurin Allah, wal isti'anati bihi, da neman taimakon Allah, wa sidqil luja'i ilayhi, da gaskiyar fakuwa ga Allah, ka zama mai gaskatuwa na neman mafaka a wurin Allah subhanahu wata'ala, wa dawami tadarru'i, da kuma dawwaman kankanta kai, kullun kana cikin kankanta kai, wa du'a, da addu'a, wa taqarrub ilai, da neman kusanci zuwa ga Allah, bima amkana, da abin da ya sauƙaƙa, min alhasanat, na ayyukan alkhairi. Kullun kana ƙoƙarin kai aiki na ƙwarai gwargwadon abin da Allah ya baka dama na ayyukan alkhairi da zaka samu kusanci da Allah. Ma takunu tilka sayyi'atu bihi sababu rahmatihi, wadda wancan laifin da kake yi, to wallahi sai ya zama kuma shine dalilin Allah ya maka rahama da shi. La ilaha illallah. Hatta ya kula aduwwullah, har shaydan ma zaka je na cewa ya laitani taraktuhu wa lam uqi'hu, kai co da ma na ƙyale shi a yadda yake, ban tura shi ya je ya sha giya ba, bai taba shan giya ba, bai taba zina ba, bai taba ƙarya ba. Sai shaidan ya ingiza wani bawa sai kai ƙarya. To mumini da yayi zunubi hankalinsa tashi yake, ba shi natsuwa, baya bacci, baya walwala, zuciyarsa na farfar, yana neman wato tuba a wurin Allah subhanahu wataala. So kaga yayi ya cutar da kai, sai ya zama na zuciyarka kuma daman karyayya ce a gaban Allah, sai wannan abin ya zame maka alkhairi. Ina fata kun fahimci bayanin malam.
Shine malin ya ce wa hadha ma'ana qawli ba'd salaf. Wannan shine wani magana da wasu cikin magabata ke cewa innal abda, wato in wannan magana na da muhimmanci. Innal abda, kaga mutum, la ya'malu dhanb, zai aikata zunubi, zai yi laifi, yadkhulu bihi aljanna, wanda wannan zunubin shi zai shigar da shi aljanna. Wa ya'malu alhasana yadkhulu biha an-nar. Mutum zai yi aiki na ƙwarai, ayyukan da'a, amma kuma wannan aikin shi zai shigar da shi wuta ba aljanna ba. To kaman yaya? Qalu kayf? Wanda suke tare da shi suka ce kaman yaya? To bari ku ji bayani. Qala, ya ce ya'malu dhanb, mutum ne zai aikata zunubi, fala yazalu nusba ainihi, wannan zunubin da ya aikata ba zai gushe akan idansa ba. Kana kallon abin da kai, ai misali, balil insanu ala nafsihi basira, duk abin da kai mai kyau ko mara kyau ka sani. Wallahi Allah madaukakin sarki ya gama da mutum, in kai daidai wallahi ko ba a ja maka aya ba, kai ka san ba daidai ba ne, zuciyarka sai ta gaya maka, sai dai ka saba mata. To mumini idan yayi abin da yake ba daidai ba, wannan mummunan aikin sai ya zamanto ya tsaya akan idanunsa. Khaifan minhu, yana cike da tsoron wannan laifin. Mushfiqan wajila, yana cike da tsoro da fargaba. Bakiyan nadima, yayi kuka, yayi nadama, ya ciza yatsa. Mustahyan min rabbihi ta'ala, yana jin kunyan Allah, yana jin kunyan Allah. Nakisan ra'si, yana mai sunkuyar da kansa baina yadayhi, a gaban Allah. Munkasiral qalbi la, yana mai karyayyar zuciya a gaban Allah. Malai ce to kaga fa yakunu zalika dhanbu, sai wannan laifin da mutum ya aikata sai ya kasance sababa sa'adatul abdi wa falahihi, shine sababin da zai kawo rabautuwar bawa da tsirar bawa da cin nasarar bawa. Saboda me? Duk mutumin da ya ba daidai ba, to kullum yana yawaita tuba, yana yawaita neman hanyar da zai bi ya sulhunta da ubangijinsa, kuma a zuciyarsa yana cizon yatsa, yana baƙin ciki, yana fatan kar Allah ya sa ya koma aikata irin wannan mummunan aiki da yi. To kaga wannan abin sai ya zamanto dalilin rabautuwarsa. Malai ce hatta ya kuna zalika dham, har wannan zunubin da ya aikata sai ya kasance an fa'alahu min ta'atin kathira, ya fi masa fiye da ayyukan da'a da yawa. Ko ba haka ba? Shi yasa kar ka ga wani ya karkace ka zage shi, kar ka ga wani ya karkace ka aibata shi. Dan adam bai da garanti. Wani lokaci wanda kake aibantawa wallahi ya fi ka a wurin Allah, wallahi. Shi yasa ya ce rubba ash'atha aghbar law aqsama ala Allah la abarrahu. Da yawa zaka samu mutum mai datti, mai riga mara daraja, shi ba kowa ba, madfu'un bil abwab, in ma ya zo wuri koransa ake yi saboda shi ba kowa ba ne, ba irinsa ake gayyata ba. To wallahi inda zai daga hannu ya roki Allah, nan take Allah zai abu. Amma idan mutane shi ba kowa ba ne. Saboda haka so da yawa wani laifin yakan zame ma bawa sanadin tsiransa, kamar yadda wani lokaci kuma ayyukanka na gari sai ya zamanto sanadiyar hallakarka. Kamar yaya? Bari ku ji abin da malam ya ce. Yace hatta yakunu zalika dhanbu an fa'alahu min ta'atin kathira, har wannan zunubin nashi ya kasance a gare shi shine mafi amfanuwa a gare shi fiye da ayyukan da'a da yawa. Bima tarattaba alaihi min hadhihi al-umur, game da abin da wa'annan al'amura suka rataye akai na sa'adatul abdi, rabautuwar bawa, wa falahuhu, da ainihin wato rabautansa, hatta yakuna zalika dhanbu sababa dukhulihi aljanna, har ya zamanto wannan zunubin da yayi ya tuba Shine zai zama gadan da zai zama sanadin shigan shi aljanna. Sai ce wa yaf'alul hasana. Wani lokaci kuma mutum zai zo ya yi aikin ƙwarai, amma fala yazalu yamunnu biha ala rabbih, ba zai gushe yana wa ubangijinsa gori da wannan aikin ba. Subhanallah. Wa yatakabbaru biha, har ya dinga girman kai yana mu muka yi kaza, na gina masallaci, na gina makaranta, ina da foundation, ina da gidan marayu, ina da wane ne, ni ne mai kaza. Wa yatakabbaru biha wa yara nafsahu wa ya'jabu biha, ya dinga ganin kansa yana kafafa da ita. Wa ya'jabu biha, yana alfahari. Wa yastatilu biha, har ma ya dinga wato jan aji wa mutane da ita, yana cewa fa'altu wa fa'alt, ni fa na yi kaza, in an taso kaza mu muke kaza, mu muke kaza. Malai ce to kaga wannan abin fayurithuhu min al'ujubi wal kibar wal fakhr wal istitala ma yakunu sababa halaki. Hakan sai ya gadar masa da jiji da kai, ya gadar masa da girman kai, ya gadar masa da alfahari, ya gadar mai da jin cewa shi shine, wanda hakan zai zama sanadiyan hallakansa bai sani. Shi yasa shi aikin alkhairi wallahi ɓoye shi ake, saboda shedan ba shi da tabbas. Shi yasa ka koyi addu'ar nan da ake cewa da ita antiriya. Antiriya. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ko dariya ta biyo aikin ba ta tasiri, saboda shedan da kake gani yana gefe, daman shi maƙiyi ne. So kaga shi maƙiyi kullun yana cikin dako, ina zai samu weak point ɗinka ya buga, irin dukan da watakila in ya maka ma ba za ka sake tashi ba. To haka muke da shedan. Wani lokaci kana je ana kiran sallah, wallahi sai zo ya sa maka kasala. Wani lokaci baka komai, ba za ka iya ɗaukan Qur'ani ka karanta ba, saboda za ka samu lada. Wani lokaci kuma zai ingizo ka ya sa ka yi wani aiki, kai ka nufi Allah, amma in ba sa ba a tsakiyar aikin sai ya jefa maka wannan abu. Maƙi ne. Saboda kaga kenan mutum da yake aikata zunubi yake nadama da gaske, kuma ba tuban muzuru kaza a baki ba, a'a, ma'ana ya yi laifi kuma Allah ya kalli zuciyarsa da gaske tuban yake yi, to wannan zunubin nashi yana iya zamanto sanadiyar samun gafarar Allah a gare shi subhanahu wata'ala. Yace to kaga fa idza arada Allah bi hadha al-miskini khairan, idan Allah yana nufin alkhairi ga wannan miskini, ibtalahu bi amrin, sai Allah ya jarabci mutum da wani lamari, yaksiruhu bihi, wanda da wannan abin Allah zai karya zuciyarsa, wa yudhallu bihi unuqa, kuma ya kankanta kansa da shi, wa yusaghir bihi nafsahu inda, ya ma sa mutum ya rena kansa da kansa. Wa in arada bihi ghayra dhalik, in ko Allah na nufin kishi raka gabawa, khallahu, sai Allah ya wofantar da bawa, wa ujabahu wa kibarahu, da girman kansa da jiji da kansa. Wa hadha huwa al-khidlan al-mujib li halakihi, wanda kuma wannan ita ce tabe wadda take wajabtarwa bawa, wato wannan ita ce tabe wadda ke wajabtarwa bawa halaka. Wato ƴan uwa, kamar yadda muka sani, kullum mutum sai yana neman mafaka da Allah. Kullum ka nemi mafaka da Allah. Shi yasa me ma'anar la haula wala quwwata illa billah da kake faɗa? Ai cewa kake ba ni da wani dabara, ba ni da wani ƙarfi in ba ga Allah ba. So kullum ka nemi taimakon Allah.
Ka nemi agajin Allah a kanka, ka nemi agajin Allah a kan shedaninka, ka nemi agajin Allah a kan son zuciyarka, ka nemi agajin Allah akan dukkan wani abu da ke kewaye da kai mai sharri cikin halittar Allah subhanahu wataala. To da wannan ne za ga ko da shedan ya so ya zamar da kai, sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo maka ainihin wato taimako. Qala al-arifina kullahum mujmi'una ala anna at-tawfiqa alla yakilaka Allah ta'ala ila nafsik. Allah Allah Allah. Masana Allah gaba ɗaya sun haɗu akan cewa at-tawfiq, gamdagatar Allah ya maka muwafaka, shine Allah ya kilaka Allahu ila nafsik. Kar Allah ya dogarar da kai da kanka, ka dinga jin kai kai ne, kai kake wa kanka. La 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 la. Ai Allah na da hikima. So duk wani abin da ka ga yana gudana, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gina shi ne akan hikima. So yana daga cikin taɓewa Allah ya dogarar da bawa da kansa. Wani ya ɗauka karatun da ya yi shi ne ya kai shi matsayin da yake. Wani ya ɗauka kuɗin da ya bayar shi ya sa ya ci zaɓe. Wani ya ɗauka iya dabaru da kaza da kaza shi ya sa ya kai, wallahi ba shi ba ne. Akwai wanda ya fi ka dabara. In dabara na siyan mutum, to dabararsa za ta siye ka ta mai da kai bawa. Amma abin mamaki kafi shi. Ashe ba dabara ba ce. Za ka ga wani Ubangiji maɗaukakin sarki ya buɗaɗa masa kuma ga shi kaman wawa. Ga wani mai shegen wayau, wallahi mai ƙonannen wayau, amma billahi lazi la ilaha illa da ƙyar yake samun na kashewa. So kullum bawa ya dinga kallon ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, ba wayansa ba ne, taufiƙi ne da kuma zaɓi da Allah Maɗaukakin sarki yake ma wanda ya so daga cikin bayinsa. Muna da lokaci ko lokaci yayi? To shikenan sai mu tsaya a nan, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, abinda muka karanta ya zama daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi mana. ‘Yan uwa a ci gaba da sa ‘yan uwa musulmai Falasɗinawa a cikin addu'a. Tsakani da Allah lokaci ne ya kusa, shi yasa ɗan uwa kakka san shantaki, saboda duk wani yana daga cikin alamomi na ƙarshen duniya. Dama annabi ya ce ƙarshen duniya yaƙe-yaƙe zai yawaita, kuma daga cikin alamomi na tashin alƙiyama akwai yaƙi da za a yi akan masallacin Ƙudus ɗin nan. Shine masallaci na biyu a duniya a gini, shine kuma masallaci na uku a daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon ɗaki da Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba. Da ya gina Ka'aba, sannan Allah umarce shi ya gina Qudus. Abu Zar ya ce sai na tambaya Annabi, ce to shekara nawa ne tsakaninsu? Ya ce shekara 40. An gina Ka'aba da shekara 40, sannan aka zo aka gina Al-Qudus. Sannan sai Allah ya zo ya kawo Annabi a ƙarshe aka gina masallacin Madina. Shi yasa Alƙur'ani akwai hikima, ya ce Masjidul Aqsa. Ba a cewa abu aqsa sai idan akwai wani a tsakiyarsu. Subhanallah. Kuma tun ba a yi masallacin ba. Ina fata kun fahimta. To wannan guri guri ne mai tarihi. Yawa, guri ne mai tarihi. Nan ne garin annabawa, garin su Annabi Ibrahim, wanda kabarinsa na nan a gurin inda ake kira Khalil, yanzu gari ne. So wayannan Yahudawa sun azabtar da bayan Allah na mummunan azabtarwa, sun ci zarafinsu. Shi yasa yanzu abin da ya kawo, kaga mutum yana zaune a gidansa, zai je da ran bom a kashe ka, a kashe iyalinka, an kashe banza. Ko yara waɗanda ba su kai shekara 10 ba, kawai za a zo sojojin Isra'ila su zo su kakkama su, su tafi da su, su kulle su a fursuna a wurinsu.
Yaro har ya girma bai san ubansa ba, bai san uwansa ba, su ya sani. Sun keta alfarman matansu, sun keta alfarman tsofaffinsu. To yanzu su abin da suka ce su san haƙura da duk wancan abin da aka yi, amma akan masallacin Ƙudus wallahi tallahi sai dai a mutu gaba ɗaya. Saboda sun hana su shiga su yi sallah. Sai a zo a ce in ba mutum zai shiga sai ɗan shekara 40 zuwa sama ko ɗan shekara 60. Zalunci daban-daban. To amma da lokaci yayi ba, wallahi ina gaya maka wannan abin da yake faruwa aikin Allah ne. Aikin Allah ne subhanahu wata'ala, wanda kuma wannan zai gaskata maka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abin da zai faru a gurin nan a ƙarshen duniya, wanda za a gwabza yaƙi. Ai kaga kowace ƙasa za ta iya goyon bayan Falastinawa, amma banda Amerika. Abadan ba zai ma taɓa yiwuwa ba ne. Yaushe za a zo a ce mai ƙarfi, mai dabbabat, mai ƙumbulat, mai saruhat, mai ƙarfi, wayannan sai ɗan duwatsu, sai waye, sai waye, sai waye, amma a zo ana zaluntar su ku ce kuna goyon bayan su. Saboda wallahi ina gaya maka wannan shirin da suka yi ba shirin yau ba ne. Shi yasa musulmi ya kamata ya zama a faɗake, ka zama idanka a buɗe. Shi yasa abin ya ɗaure musu kai, kuma wallahi Allah ya kunyata su. Yana maganar Israel, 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 Israel. Ai sun kware a wurin leƙen asiri, sun kware. Suna ina aka shiga tsakiyar gidansu? Ina na'urorin? So Allah yana da haƙuri kuma yana da hikima. Shi Ubangiji baya gaggawa cikin lamarinsa. A inda yana gaggawa mu ma da ba ma nan a nan. Eh, baya gaggawa. So yau inda mutum zai ɗaga ido ya tsine wa ubangijinsa kamar yadda yake faruwa, ko ka ce in ka isa ka kashe ni, wallahi ba shi zai sa ya kashe ka ba. Kuma wallahi inda arzikin da ya aje zai baka, wallahi zai baka. Amma akwai ranar ƙin dillanci. To wannan shine abin da ya faru. Amma kana ganin Larabawan sun ja bakin su sun yi sho da yake munafukai ne. Wato idan baka san siyasar Larabawan nan ba, in baka san siyasar Larabawan nan ba, wallahi tallahi zaka ga wasu abubuwa zaka dinga sawara shi. Wai ya za a yi haka ya faru? Wanda zaka ga galibin mai da Turai suke amfani da shi man Larabawa ne. Man Larabawa ne. Wanda kaga wannan musibar da ta taso, in ba Allah ya kawo ba, ya kawo sauƙi, ya kawo mafita, wallahi ina gaya maka ma'aunin rayuwa zai sake canzawa. Kar ka ɗauke shi a can da nisa. Shi yasa aka ce ka yi addu'a. Mu addu'a mu shine nasara ga wa'annan bayan Allah. Bai kai ran da aka fara abin, wata yarinya ce, wallahi yarinyar nan in ta shekara 10 a duniya to ba za ta wuce shekara 11 ko 12 ba. Wallahi malai yadda ka san fim buɗe ina kallo a wani abin nan namu du'atul menene ake kira du'atu ifriqiya. A ina kallo ta ɗauki jakanta, sojan Isra'ilin ya tare ta. Yariya karama ba ta ɗauka ta juya baya, mutumin nan ya sa bindiga sai pa pa. Ranar ban iya bacci ba. To haka suke musu, ba babba ba yaro ba kaza. Amma da yake musulmi musulmi ne, duk wanda yake kallon wannan abin da yake faruwa, sun shiga tsakiyar garin sun kama na kamawa, amma wallahi ba su kashe tsoho ba, ba su kashe mata ba, ba su kashe yara ƙanana ba, saboda ƙa'ida ce ta addini. Kuma wallahi duk mutumin da ya yi ikhlasi, in ba don su ma suna da matsaloli can da can ba, ina gaya maka wane ne Isra'ila? Matsorata. Ai Allah ya gama da su, la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana. Ba sa iya yaƙi gaba da gaba. In ba tsoron ba su sauko daga jirgin sama. A zo a yi gaba da gaba. Ai ka san ba zai taɓa zama ɗaya ba, mutumin da ya zaɓi ya mutu da mutumin da yake so ya rayu. Kuma su wayannan Falasɗinawa da kake gani, Billahi allazi la ilaha illa huwa, an yi musu illa saboda Majalisar Ɗinkin Duniya duk ita ta kawo wannan musiba. Lokacin da aka yaƙin Hitler ne ko wane ne, suka dinga kwaso su suna kawo su akan za su zauna na wucin gadi, ashe an zo ne a yi wa Larabawa dabaru. To kuma baka san wani hikima ba. Shi yasa na gaya maka musulmi ya zama a faɗaki. Ranar Asabar ɗin nan zai zama nawa ga wata? Watan Oktoba nan 6 ga wata. To akan za a yi biki ne. Kuma bikin da za a yi shine bikin cin nasarar Isra'ila na yaƙin da ta yi a 1973. Larabawan su ma suka ɗauko ganga suna fiyu ana bushe-bushe. Ashe su sun sa abin da suka shirya. Kuma baka san ajandan su ba. Ajandan su fa shine su mamaye ƙasashen Larabawa har Madina. Dan suna cewa Madinan Annabi ma garin su ne. Allah ya haskawa Annabi ya ce ku fitar da Yahudu daga Jaziratul Arab, ku fitar da su. Kai da an bar su a wannan garin, ina gaya maka da yanzu kila ana nan ana tatabarza da su. Ƙazamai, jikokin birrai da aladu, me aka yi ba Yahudi? Su fa a ƙa'idansu ba ruwansu da Kirista. Su suna kiran kansu sha'abun lahil muhtar, da haka su wai zaɓaɓɓu ne na musamman a wurin Allah. So duk wani wanda ba Yahudi ba, bawa ne, banza ne. In sun karɓi kuɗinka sun karɓi banza, ba za su biya ba. In sun kashe ka sun kashe banza. In sun yi wa mace fyaɗe sun yi wa mace fyaɗen banza, ba abin da zai faru. Wai su ne zaɓaɓɓun Allah. To amma yau gashi Allah ya gwada musu. Kuma bari in gaya maka, kaga wannan katangar da aka fasa? Katanga ce wadda duk duniya ba mai tsadanta, wanda aka killace Isra'ilan ta yadda aka maida mutanen Gaza a takure su da ƙasansu. To jiya sun fasa ta. Kuma wannan keken da suka hau suka yi mata lema, haka suka dingawa har tsakiyan garin suka je suka tada bama-baman, suka harbi na harbin. Abinda zai nuna maka Allah shiga lamarin, duk na'urar da ke leƙen asiri bata iya nuna su ba. So an dake su a zuciya. Shi yasa wannan Netanyahu yake cewa shi ya ɗau alkawari sai ya share Gaza daga bayan ƙasa. Na ce daga baya kenan. Wallahi ba za ka iya ba. Ba zai iya ba. Amma ko baka ce insha Allah ba, alkawari ne na Allah. Wallahi ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Kamar masu wai makaman karan dongi a cewa an sake duk duniya za ta tashi. Wallahi ba ai wannan shegen ba. Dan ba gidan uban shi ba ne. Eh? Kai da baka yi halitta ba, kai da baka tsara rayuwa ba, kawai dan Allah baka dama mutum ya dan jangolo na bai ce wai yana zai iya sakewa ya tashi duddu. Wallahi ba wanda ya isa. Kaje na ce maka wallahi ba wanda ya isa. Ba wanda ya isa. Mu musulmai ne, muna da aƙida, mun yi imani da Allah, mun gaskata alkawarin Allah, mun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da duk wani abin da hankalinmu ba zai iya hararowa ba. In annabi ya faɗa wallahi mun yarda. So muna kyautata zato in Allah ya da lokaci ne. Saboda haka yana da kyau musulmai mu ɗauki darasi, mu ɗauki darasi, kuma wallahi mu yawaita tuba, mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda in za a tashi duniyan nan ba fa zuwa za a gaya mana a kunna ba, ba haka ba ne. Kuma tashin duniyan nan ya fi ka ɗauko ninkakken riga, ka ɗauko ninkakken riga ko hankacin kafin ka buɗe shi haka, to alƙiyama ta fi shi sauri, ta fi shi sauri. Ko ka bar misali a ce wai bari ka matsu nono daga hantsan akuya, kafin ka matsa nonon ya fito ya ɗiga, alƙiyama ta tashi. Wani irin canji ne wanda tunanin ɗan adam da hankalin ɗan adam bai taɓa ganin irinsa ba. So mutum ya zama cikin shiri da tuba da yin abin da ya kamata. Daman ba ɗan gidan ba ne, turo ka aka yi, kuma da za a turo ka ba shawara aka yi da kai ba, da haka in ma za a ɗauke ka ba shawara za a yi da kai ba. So kai ka zama cikin shiri, kar ka zo ka miƙe ƙafa sai ranar shiri ka ce da Allah ku tsaya bari in ɗauko kaza, ba za su saurare ka ba. Wannan mala'ikan ba, wallahi tallahi bai san excuse ba.
Kawai in dai an ce zo, kawai in ya zo ya zo. Ba maganan tausayi, ba maganan jin kai, a'a, lokaci ne. Saboda haka ƴan uwa, mu yi amfani da dararrukan mu, mu yi amfani da ayyukan mu, mu yi wa ƴan uwanmu nan addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya karya Isra'ila da masu goyon bayanta. Allah ya sa ƙarshen su ne ya zo. Allah kar ya ɗaga musu tuta. Allah ya sa duk wani makircin da za su shirya, Allah ya sa makirci ne da zai bar masu. Allah ya sa tadbirahum fi tadmirihim waja'al jundahum jundan alaihim wa kullana wala takun alaina wansur ikhwana lil muslimin al falastiniyin wa sa'ir al mujahidin fi sa'ir al alam ad dunya. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.